Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsit kake jin living room ɗin, duk da kasancewar TV ɗin kunne take tana ta faman surutunta ita kaɗai, ba tare da ta samu wani ya bi ta kanta ba. Duk da living room ɗin da akwai mutum biyu a cikin shi, sai dai kowa harkar gabansa yake, ba ruwan kowa da kowa. Irfan ne zaune a kan sabon keken guragunsa da kuma Mahnoor da ke faman daddanna wayar Nawil da ke hannunta. Gaba ɗaya hankali da natsuwarta suna a kan phone ɗin. Shi kuma Irfan tunaninsa da natsuwarsa na kanta. Kallonta yake da mamakin canzawar da ta yi, kamar ba ita ce wannan yarinyar da ta yi rayuwa a jeji ba. Kamar ba ita ce suka sha gudun ceton rai da ita ba. Har yanzu shigarta ba ta canza ba. Daga ta sa abaya sai doguwar rigar da kuma ƙananun kaya masu ɗan sakewa, amma ba za ka ganta da zani da riga ko da siket ba. Babban burin Irfan a kanta shi ne yadda zai jawo ta a jikin shi ba tare da ta fahimci ko shi waye ba. Ya karɓi abin da yake so daga gare ta, sannan ya san yadda zai fidda ta daga cikin ahalinsa ba tare da wani ko wata a gidan ya fahimci haka ba. Don ko sau ɗaya ya kasa yarda da ita, ji yake yi ko mutum aka ajiye mata a gabanta za ta iya kashe shi saboda girman abin da ta aikata a baya. Shi ya sa ya kasa amincewa da ita. Duk da abin da yake ji na yana yawan taso masa game da ita a tun farkon haɗuwarsu da ita. Ji ya yi maƙoshinsa ya bushe, yana buƙatar ruwa sakamakon rashin samun makamar da zai yi amfani da ita a kanta. Hannunsa ya miƙa da niyyar ɗauko bottle water da ke ajiye a kan center table ɗin da ke kusa da shi, hannunsa kasa kaiwa ya yi saboda tazarar da ke tsakaninsu. Duk yadda ya so ya ga hannun shi ya kai, amma abin ya ci tura. Kamar da wasa ƙafa ɗaya ta wheelchair ɗinsa da yake zaune a kai ta goce, wanda kai tsaye ya tafi zai faɗi. Kasa bayar da hanyar da zai iya taimaka kansa a sakamakon hannun shi ɗaya da yake amfani da shi ya fi ba da ƙarfi wajen ɗauko ruwan da shi. Sai da ƙyar ya samu ya riƙo wani sashi na center table ɗin da shi domin son ya taimaka ma kanshi kar ya faɗi. Cikin rashin sa'a shi ma ya biyo sa da nufin faɗowa ƙasa. Kusan duk a kan idonta hakan ya fara faruwa. Ganin abin na shirin yin tsamari ya sa ta tashi cikin sauri da azama ta nufi inda yake domin ta taimaka masa. Madadin ta samu damar taimaka masa, sai reshe ya juye da mujiya, ita ce ta faɗi ƙasa, shi kuma ya danne ta ga nauyin shi. Keken guragunsa da kuma center table ɗin duka suka rikito a kanta. Ƙara ta saki mai ɗan ƙarfi sakamakon zafi da raɗaɗin da suka kai mata ziyarar bazata. Amma duk da yanayin da ta samu kanta bai hana ta jin canjin yanayi ba cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda ta saba ji a duk kusancin da ya gifta a tsakaninsu, haka ta ji. Wani abu na ji ya dirar min tun daga tsakiyar kaina har saman babban yatsana na ƙafa. Saukar ɗumin jikin shi da numfashin shi a saman fuskata ya saukar min da wani zazzaɓi mai zafin gaske wanda ban san daga ina ne asalinsa yake zuwa ba. Kawai dai ina jin sa ne a saman fatar jikina, tabbas na taɓa jin irin wannan yanayi. Shi ne abin da ya fara zuwar min a rai, to waye shi? Cikin sauri na riƙe masa wuyan rigar shi da hannayena bibbiyu. Kai wane ne? Mene ne alaƙar da ke tsakanina da kai? Ta jero masa tambayoyi a jere. Na ni kuma ni kike tambaya? Waye ni? I, kai nake tambaya don ban yarda da kai ba. Kamar ya baki yarda da ni ba? Ya faɗa cikin in'ina. Shigowar Nawil a firgice sakamakon ganinsa a cikin wannan halin ya sa suka dakata da maganar da suke. Da sauri ya kansu bakinsa ɗauke da salati gami da ƙoƙarin taimaka musu. Da ƙyar ya samu ya iya mai da shi kan wheelchair ɗin. Ita kuma sai faman raki take, sai faman wayyo wayyo take. Wayyo ƙafata, hannuna, bayana. Ina kyautata zaton ya karya min ƙashin bayana. Da ƙyar Nawil ya samu ta yi shiru, shi ma sai da ya haɗa da zancen zuwa hospital gun Dr. Zinat. Tana jin ya ambaci sunanta ta yi shiru saboda ita har ga Allah ta tsane ta kamar yadda take nuna mata tsana a fili. Shi ya sa ita ma take jin haushinta, a gaban kowa take nuna ta tsane ta ba tare da ta yi mata laifin komi ba a nata tunanin. Shi kuwa Irfan tun ɗazun ya zuba musu ido, sai faman bin su da kallo yake. Ƙarar buɗe ƙofar shigowar living room ɗin ce da aka banko da ƙarfi, wanda hakan ya ja hankalinsu gaba ɗaya.
Dr. Zinat ce ta shigo ranta a ɓace, fuskarta ce ta fallasa hakan, domin da ka kalle ta za ka ga zallar damuwa a tare da ita. Sai da ta ƙare musu kallo sannan cikin kakkausar murya ta tambayi Nawal me yake faruwa. A taƙaice ya ba ta labarin abin da yake faruwa. Wani mummunan kallo mai wuyar fassara take bin Mahanur da shi, daga ƙarshe ta ja tsaki mai ƙara da ƙarfi. Gami da buɗe ƙofar room ɗin ta shige tare da jan ƙofar da ƙarfi. Uwar ɗakina, lafiya kika shigo ranki a ɓace, ga tashin hankali ya bayyana ƙarara a saman fuskarki? Kasa cewa da ita komai ta sai faman kai kawo take a filin bedroom ɗin nata. Har sai da ta sake tambayar ta a karo na biyu. Ranki ya daɗe Zinat, me yake faruwa ne? Na ga yanayinki gaba ɗaya ya canza. Mama Jamila, ban san ya zan yi ba, gaba ɗaya kaina ya ƙulle. Na rasa tudun dafawa a kan wannan lamarin da ya tunkaro ni. Wane lamarin kenan? Jakadiya ta tambaye ta a taƙaice. Maganar ya Irfan da ya Araf mana. Kowa ya kasa fahimta ta, kuma ni maganar gaskiya ba na son auren ya Araf. Shi kuma ya Irfan ba zan iya auren shi a cikin irin wannan yanayin da yake a ciki ba. Domin ina da yaƙinin duk randa ƙawayena suka gan shi a matsayin mijina sai sun yi min dariya, tunda na ƙare a auren handikafa. Kuma in zan shekara ina ma Jadda Karima da Baba Waziri bayani a kan haka, ba za su taɓa yarda da ni ba. To ai ranki ya daɗe, a cikin wannan lamarin ban ga wani abu na tashin hankali ko ruɗarwa a cikinsa ba. Sai ka ce ba haifaffiyar cikin wannan masarautar ba. Wuri Zinat ta samu ta zauna tana mai maida hankalinta kacokan wajen Jakadiya Jamila. Mama Jamila, me kike son faɗa mini? Ina sauraron ki, faɗa kanki tsaye. In ban da abinki ranki ya daɗe, har da akwai wani abu da zai faru a cikin masarautar nan kuma ki bar shi ya tada miki hankali ba tare da kin yi duk mai yiwuwa ba. Ki magance ma kanki matsalarki da kanki kuma ba tare da kin bi ta kan kowa ba. Anya kuwa kin san me kike cewa? To a ta ya zan iya maganin wannan matsalar ni kaɗai ba tare da sa hannun wani a cikin wannan masarautar ba? In har za ki yarda da ni kuma ki amince da ni, to tabbas zan ba ki shawarar da za ki cimma buƙatarki ba tare da wani ya ji ko ya gani ba. Me zai hana in har na ji ko na ga shawarar taki za ta amfane ni har ta kai ni ga gaci ba? Ba dai Irfan kike so ba? To ki ƙaddara aurenku kamar an yi an gama. Abu na farko da za mu fara yi shi ne mu jira fitowar su Jadda Karima daga meeting ɗin da suka shiga. Me ye amfanin hakan to? Zinat ta tambaya tana mai ƙosawa da son jin matsayar zancensu. Ma damar Jadda Karima tana raye, ba za ta taɓa barin mai girma ranka ya daɗe Irfan a cikin irin wannan yanayin da ya dawo da shi ba. Za ta iya mai yiwuwa wajen ganin ya samu lafiya. Sai dai ina da tabbacin in har Baba Waziri yana raye ba zai taɓa barin hakan ta cimma ruwa ba. Kamar ya? To meye dalilin da Baba Waziri ba zai yarda da wannan ƙudurin ba? Na ga hakan abu ne mai kyau. Da akwai dalili mai girman gaske kuwa. Da akwai takun saƙa mai matuƙar tsanani tsakanin mahaifin Irfan da Baba Waziri. Duk da kasancewarsa ƙanin mahaifinsa. To wannan dalilin zai hana ya ƙi bari a taimaka masa ta kowane hali. Kai, ni duk wannan labarin naki ya ƙara saka ni a cikin ruɗu. Mene ne ribar mu a cikin wannan zancen in har Baba Waziri ya ƙi amincewa da a fitar da ya Irfan waje domin ya samu lafiya? To mu me za mu yi? Kin ji ke kuma, sai ka ce ba wayayyiya ba. Ke fa likita ce, kina da hanyoyi da dama da za ki taimaka ma Irfan. Da zarar hakan ta faru sai ki san duk yanda za ki yi ki maido da ragamar kula da shi ta dawo hannunki, daga nan sai mu fara buga sabon wasan da zai kai mu ga gaci. Ke, in taƙaice miki labari, rikici na gab da ɓarkewa a masarautar nan. Ke kuma sai ki yi amfani da hakan, ko da sace shi ne sai ki yi. Ku gudu ku yi aurenku, daga baya sai ku dawo ku nemi gafara in komai ya wuce. Guduwa kuma jakadiya, a ta ya hakan za ta faru? Kuma kina tunanin su Jadda Karima za su yafe mana? To me a ciki? Ai ba kanki aka fara irin haka ba. Kuma duk zafin da suka ɗauka dole wata rana su gaji su sauke. Kar ma in kun dawo da ‘yan dugui-dugui iyalan Baba. Kuma ai Malam Bahaushe yana cewa ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Wani farin ciki ne mara misaltuwa ya lulluɓe Zinat har ba ta san sanda ta fara murna da godiya ga Jakadiya Jamila ba. Daga ƙarshe alƙawarurruka ta fara mata manya muddin burinsu ya cika. Niyyar fita.
Niyyar fita Mama Jamila ta fara yi, wanda tana fita ta fara wata irin dariya mai ɗauke da ma'anoni kala-kala, tare da cewa, "Wannan kaɗan kenan, yanzun za a fara wasan. Elder, ka sha sha'aninka, lokacin ɗaukar fansa ya yi. Ni da kaina zan kawo maka shi ka kashe shi mu ɗauki fansar ran Anisa, don ba zai tafi a banza ba." Shuraima saurin ɓoyewa jikin labule ta ba tare da ta bari jakadiya ta ganta ba. Jikinta sai faman rawa yake. Me yake faruwa kuma? Ita kuma wannan wace ce? Da alama kura ce ke lulluɓe da fatar akuya. Da ƙyar ta samu ta nufi ɗakinta tana mai kai kawo a cikin zuciyarta, sai jujjuya zancen da ta ji take yi. Wannan wace irin mata ce? Kuma wace irin soyayya ce tsakaninta da ɗan uwanta? Ta yaya ba za ta iya rayuwa da shi a yanda yake ba? Meye dalilin da ya sa take ƙyamatarsa? Don yana naƙasasshe, kuma har take ƙoƙarin yarda da wata can bare wacce zuciyarta fal take da mugunta. Ina hankalinta da tunaninta ya tafi? Har yau har gobe zuciyarta ta kasa amincewa da Irfan ba shi ne Nadine ba. Abu ɗaya da zan yi shi ne in bibiye shi in gane ko shi waye. Matuƙar na gane shi ne Nadine ko na fahimci da akwai abin da yake ɓoyewa, to ba zan taɓa barin ƙudurinsu ya tabbata ba. Tabbas ni zan riga ta sace shi mu bar gidan nan ko ma ƙasar baki ɗaya. Ko me zai faru, na shirya ɗaukarsa daga baya. Ni ba na buƙatar sai ya warke, zan iya rayuwa da shi a haka ko ma fiye da haka wajen muni ko nakasa. Shigowar Mom ne ya sa ta yi saurin saita nutsuwarta gami da ƙaƙalo murmushi dole a saman fuskarta. Amma duk da hakan sai da Mom ta fahimci tana cikin wani yanayi, har ta kai ga cewa, "Lafiya, me yake faruwa da ke? Na ga kin yi wani zuru-zuru sai ka ce wacce ta tashi daga jinya." "Kai Mom, lafiya ta lau fa kin sani. Amma kuma na ganki a cikin wannan yanayin." "Allah Mom, ba abin da ke damuna, sai dai ko kewar Daddy da ta addabe ni. Ko barcin kirki ba na samu kwata-kwata a kwana biyun nan." "Ai sai ki ta yi, shi yana can yana rayuwarsa yadda yake so, mu kuma ya bar mu cikin tashin hankali da damuwa. Shi ne za ki zo ki ta sa lamarinsa a gaba. Ki je ki yi ta yi, in cutar damuwa ta kama ki sai mu ga wanda zai damu da ke ko ya kula da ke." "Kai Mom, don Allah ki daina faɗin haka. Dad ne fa, ko kin manta ne? Ai duk abin da zai yi mana bai kamata mu yi saurin juya mishi baya ba, ba tare da mun yi masa uzuri ko kaɗan ne ba." "Ni fa ban ce kar ki zauna ki yi ta yi ba alhini da jimamin ɓatan mahaifinki ba. Kawai dai ina son in ce miki ki tsaya iya matsayinki. Kar ki zurma da yawa, don ba mu san da me kuma zai sake dawowa da shi nan gaba ba. In ya yi niyyar dawowar ma kenan. Kuma in kin ga dama ki tashi ki je, Barista Junaid na can garden yana jiran ki." A ɗan zabure ta ɗago tana cewa, "Mom, ni kuma?" "A'a, a'a, ni yake kira. Za ki tashi a nan gurin ki je ki shirya ko sai na ƙaraso nan inda kike? Dama kwana biyu ina sane da ke, kuma duk sabon iskancin da kike tsiro ma wannan bawan Allah ina sane. In ba don shi ba da yanzu ba mu san inda rayuwa za ta kai mu ba. Wataƙila da yanzu muna can bakin bola ko kasuwa muna kwana. Amma sai faman wulaƙanci kike masa. Kina can kina biye wanda in ranki da rayuwa duka ahalinki aka ce ya kawo sai ya kawo ba tare da ya ji tausayi ko soyayyarki ba ko kaɗan. Mom, don Allah ki yi wa Nadine uzuri kuma ki fahimce shi. Mai yiwuwa da akwai." Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ganin Mom ta yo kanta gadan-gadan, da gudu ta fita daga cikin ɗakin. Ta nufi garden ɗin tana mai share hawayen da suka fara zubo mata. Har ta samu ta saita kanta kafin ta isa wurin. Da sauri ya tare ta yana mai gyara mata kujerar da za ta zauna har da goge mata ita da gefen rigar shi. "Sannu da zuwa, my soul. Yau na ciri tuta tunda har na samu damar da zan gana da ke. Mai yiwuwa yau in samu damar da zan samu wadataccen barci mai cike da natsuwa." Murmushi mai ɗauke da yaƙe kawai take sakar masa wanda iyakarsa saman fuskarta ba tare da ya kai har cikin zuciyarta ba. Sai fuskewa ta yi ta hanyar fara gaishe da shi. Da idanuwa kawai yake binta da su, ya rasa me yake damunta, kwata-kwata ta fita a cikin hayyacinta kamar ma a firgice take. Gyara zamansa ya gami da fuskantar ta yana mai kiran sunanta yadda za ta ba maganar da za su yi muhimmanci. "Shuraima, wai me ke faruwa ne? Abubuwa duk sun rikice. Ko da akwai wani abu tsakanina da ke ne? Na kasa gane kanki, ko na yi miki wani laifi ne ban sani ba?" "Kamar ya? Ban gane ba." Ta maido masa da tambaya, "Ina son in san shin na yi miki wani abun ne? Na ga duk kin canza min.
Wallahi ina jin tsoron in rasa ki, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Ma damar ba kya tare da ni. Ni ba abin da kai min, kawai ina cikin damuwa ne game da lamarin ɓatan daddy na. Kin tabbata bayan hakan ba wani abu? Eh, na tabbata. To ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai ya kusa dawowa daidai da izinin Ubangiji, domin tuni SBI police ɗin da muka saka kan jagorantar wannan binciken tuni sun fara gudanar da aikinsu. Lokaci kaɗan kawai suke so mu ba su, za mu samu feedback mai kyau daga gare su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.